Ne. Ke ce khairun nisa'i ya ummu abiya, sirrin da yake gidanku ai daga Allah ne. Talabin da kuke gidanku ni ma mai bara ne, karɓa na taho ki bani ko da kankani ne. Haura ul insiya karimatul hasaniya, yar na Khadija wacce Allah ya tarba nana. Komai na imamu naki ne Sadiqul Amin, faɗin madiyar da ba a taɓa yin kamata ta ba. Nasabar ki tana cikin fahimtar masaninki, aikinki yana kama da aiki na mujtaba. Daga shi aka fidda ke karimul khairiya, yana naki kai ni inda ma ba a tona ba. Latifa ba ni masauki kafin in kuma gaishe ki, in ji an ce an baka ba sai kai magiya ba nana.
Nana Fatima, Ummul Hasanaini, ƙofar ilimin sanin Rabu ba ayyaki ba.
Allah shi ne ya tsarkake Fatima Zahra a cikin kyawun zubin halitta sirri ce, sannan a irin dubun ɗabi'un da take yi, annabi yana cikin kamalar ta a tace. Sha girma mai uwa a gindin murhu ce, yana na da ku ake sanin hanyar dace. Na kawo kuka na kice da ni in zauna, arfa ai mun dan isar mutuncin baba nana. Sabon Allah abun Aliyu na imace, Allah shi ne uwa uba ran shagalinta. Shalelan annabi diyar na na Khadija, ƙaunar kya zuciya ki ce kin amsa ta. Tsaiwa da zama da tafiyar annabi ke ce, komai na imamu kin maye babu irinta. Ki daɗa mini haske domin matsayinki, Allah ku ya sani ni ba zan ki faɗi ba nana. Suffa da jiki da zuciya da jinin umma, sak annabi ne Allah ya sata a gefensa. Motsinsa da waiwayen abin da yake ransa, faɗin matana cikin abin da yake kunsa. Me kika biɗa ga Rabu bai yi miki shi ba, kai Allah ma ku yayi wa komai a nufinsa dai a biki a karɓo ba dai ki je karɓa ba. Rama da buwaya abunki ba sai na ce ba nana.
Nana Fatima, Ummul Hasanaini, ƙofar ilimin sanin Rabu ba ayyaki ba.
Labbai ku ya ahalin da Allah ya kusantar, domin darajar ku Rabu ya yi mana rumfa. Labbai ki ya ummu sajida ki suturta ni, ki mulluɗufi da kwarjinin zatin ki a shafa. Dan sarkin zuciyar mahaifinki ki jini, mabarukatu salima mai haiba ma'arufa. Uhibbu ya mai girma jikar sai da Amina, ki daɗai wa Sharif Umar abin da baki mai banana. Kin hau kadamin da ba a sanya kika zo ba, a yabe ki a girmama ki ba a yi bincike ba. Kin tashi cikin gidan da ya fi kowane gida ce, masumiya ba ki taɓa aikata aibu ba. Ƙaunar ki batulu shafan sadari na, in buɗe ido in ganki ko da ba zan ba. Shine ƙudirina a cikin kirjina, in wake uwar dukan sharifan da na duba nana. Kin tashi cikin isa da mulkin kudura ne, kowace mace da ke take yin faharin Rasula kuma na batula ta cikin fadar da rabu bai mata tamka ba nana. Takawar ki lafiya waye yayi kamar ki, takawar ki lafiya ya ummu ina son ki, takawar ki lafiya mai sarkin mulki, takawar ki lafiya sannun ki da tattaki. Ummina a duba lamuran da nake zance, ummina a san ki ne kawai zance a huce. Ummina ƙaunar ki ta zamo min makance, ummina ina ma daga kallon ki in zauce. Ummina wallahi ke nasa a cikin ƙirji, ummina sarauniyar da rabbu yake sanji. Ummina ta soke rayuwar masu haraji, ummina kirayi da mukar da mu gaji. La ilaha illallah ke ce a saman du, la ilaha illallah Fatima mun shaidu, la ilaha illallah ce mai afu'adu, la ilaha illallah mai da habaridu, la ilaha illallah ƙarshen wace sufa ce, la ilaha illallah Fatima kibla ce. Ya sharifiya wane ne ya san asalinki, ya sharifiya mai kin kushi zai ci na jaki, ya sharifiya mu ne muke da uban ɗaki, ya sharifiya wallahi mun so a banki. Mai tattausar magana da zifa ki amince, ta isarwa shugaba kuma na ji azance. Kyakkyawa latifa zuciyata ta damu, yunkuri nake in yi yabanki a yankinmu. Jin daɗi nake in har na ambaci mamarmu, ya ummun Hassan Husaini na naki na jinmu. Mai katafaren gida mai suna a rubuce, aljanna gidanku ne hakan yake a rubuce. Ni ba ni da komai ke ce furcina, maganar da nake ba zan yi wa wata baki ba nana.
Fatima Ummul Hasanaini, ƙofar ilimin sanin rabu ba aiki ba.
Ita ce aka san da ita tun ba a san wani ba, Siddiƙa tausayin gidanku nake ƙauna. Inuwar Allah a bar yabo mai hajoji, duk yadda ta so a nan take aje burinta. Kin ɗaukaka Fatima ina ne baki je ba, ba wanda yake kama da sofa a irinta. Aka take azima garkuwar al'umma, numfashin annabi ake magana ba wata ba. Fatima ƙudurar Allah a kanki take motsi, tarbiyyar annabi Muhammad ke ce dai. Ta zo a cikin kamshi batula taska ce, mai take maza Muhammada ƙara tafiya dai. Duk yadda ta so a ji ta ko kuma a faɗe ta, ba a rage matsayinta sai dai gaba gaba dai. Mai Ali da Aliya ke ce zuriya, sunan ki ba inda babu shi ya yar baba nana. Mai neman Fatima da annabi za ya faku, ko ahalil baitu wanda su ne zaɓinmu. Kin hausa ma Fatima kin keta hijabai du, annabi na jinta ne a ransa imamunmu. Wata ta iya mulkin duniya har da kiyama, in ta shiga damuwa Allah shi zai damu. Ba ta kin kowa kuma ta wuce kowa, ya ummun shurrafa ki yarda muna sanyi nana.
Fatima Ummul Hasanaini, ƙofar ilimin
Nan wata magana ce ya wuce kowanne annabi ko manzanni. To Fadima kenan, ita ma ya fita. Wannan shine abin da ke cazan kai na. Annabi ya ce min Adamu wa masu wahu ta hata gadami in ji farkon aikowa. Ba lissafin da Fadima a cikin wannan ta wuce duk yadda kai zato da tunatarwa. Ita ce wace in ta zo ma'aiki ke tashi, yayi mata lale ya ba ta gutai zaunawa. Komai ta ɗauko saƙon da Rabu ya aiko, ta maye gurbin abanta mene bata iya ba nana. Ya Rabbul Alami na ƙara salatanka ga mafi daraja agunka wanda ya nuna ka. Ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ba don komai ba sai dai dan adada saninka. Kai masa kyauta da Fadima da tagwayensa,